Sake maimaita abin da aka yi a ƙarshe da ana zancen wannan almanzilatu thalitha a darajatu thalitha na rida, saboda fahimtarsa yana da muhimmanci akan sauran manazil da suka gabata don za su biyo baya akan wannan manzila. Kamar yadda muka yi bayani jiya, fana'i wato gushewa, mutum a zama ba a ganin abu, wato fana'i hawa uku ne. Akwai alfana an wujudi siwa, wanda su ne shi ne fana'in wahdatul wujud, waɗanda suke cewa babu wani abu wanda yake samamme sai Allah subhanahu wata'ala. Dukkaninmu nan da ake ganin mu ba samammu ba ne, ba mu da wata samuwa ta mu. Akwai alfana an shuhudi siwa, shine mutanen da idan sun kai wani matsayi, an kai wata manzila, ba a ganin komai sai Allah subhanahu wata'ala. Wannan shine yawanci shine hakikacin fana a cikin rububiyar Ubangiji subhanahu wata'ala. Duk inda ka duba ba abin da kake gani sai Allah subhanahu wata'ala da tasirinsa, da kudurarsa, da iradarsa, da mashi'arsa, da aikinsa. In abu ya same ka ba ka ganin wanda ya aikata, Allah kake gani, mai kyau ne ko mara kyau. Wannan shine ake cewa, to wanda ya kai wannan shine ake cewa ya kai manzila ta haƙiƙa, ya san haƙiƙar abu. In arziki ya zo maka ko ta hannun wane ne, shi wannan ka san sababi ne kawai, ka gode masa, amma ka san wannan arzikin daga wajen Allah yake, ko bai zo ta hannun wannan ba zai zo ta hannun wani, saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma yursilullahu linnasi min ni'matin fala mumsika laha. Abinda Allah ya saukar wa mutane na ni'ima babu wanda ya isa ya riƙe ta. Idan arzikinka, wani yana gani arziki ne ya biyo ta kansa ya maka rowa, arzikin da Allah ya rubuta ka zai biyo ta hannun wani ya zo wajenka. Tunda Allah ya rubuta, shi ya haramta wa kansa. Wanda ya rowa, faman yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsi, wanda ya rowa kansa ya wa rowa. Wannan rowar da yayi shi ya haramta wa kansa ladan ya zama sababin da ta kansa arziki zai zo wajenka, amma arzikin da Allah ya rubuta maka zai zo. An fahimci wannan? Wannan shine haƙiƙar mashhadin haƙiƙa, mashhadin rububiyar Ubangiji subhanahu wataala da kaɗaitarsa da tasarrufi a cikin duniya akan komai, kuma da tasarrufi akan kanka. Imani ba za ka yi imani ba sai Allah subhanahu wata'ala ya buɗe ƙirjinka izuwa imani. Wa man yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam. Sai Ubangiji ya ga dama zai buɗe ƙirjinka izuwa karɓar imani. Man yahdihillahu fa huwa al-muhtad wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. In kaga kayi haƙuri, Allah ne haƙurantar da kai. In kaga kayi yadda, Allah ne ya baka yadda. In kaga kayi bauta wa Allah, kayi ibada, Allah ne ya taimaka maka ya shirye ki zuwa wannan ibadar. Haka kuma idan kayi sabo, idan ka kauce, idan wata musiba ta same ka, duk a mashadin haƙiƙa daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala komai yake. An gane wannan? Wannan shine mashadin rububiyya. To kuma wannan idan an samu fana wato sukur da ake samu, mutane su zo ba sa ganin komai, ba sa ganin kansu. Sukur, na yi magana jiya, hali ne yake zuwa ga mutane aridi, ya wato yake bujurowa, wanda ba neman sa ake ba, ba kasabin sa ake ba, ba surutarsa ake ba. Yanzu misali kana tari, sai a baka maganin tari. Abin da ka je nema a shan maganin mai kaji, kai ka je neman waraka daga tari, amma wannan maganin zai iya zama magani mai sa ka maye, ko ba haka ba? Ka shiga wani hali da babu tamyizi. In an ɗaga maka ɗan yatsa ɗaya sai ka ga biyu, in an baka uku an ce ƙirga sai ka ga biyar. Ba abin da ka je nema ba ne, amma wani hali ne ya afko maka wanda zai yayi. A cikin wannan halin akan samu mutane su ga wasu abubuwa ko su faɗi waɗansu maganganu waɗanda sun saba wa ma zahirin shari'a. Su ne shatahat. Kamar wannan magana da malam ya a ƙarshen babin rida yake cewa mutum ya yarda da yardar Allah, kada ya ga shi yana da wani zaɓi ko ya ga wani tamyizi, ya ce Ko da a wuta za a jefa shi. Kaga wannan shatahat ne, shatahi ne, wato sakin baki ne. Amma ina mutum zai ce ya yadda a sa shi a wutar jahannama? Ko wutar duniya ce ba za ka iya ba. Wace irin yadda ce wannan? Babu wata yadda da Allah ya ce ka yadda da abin da ya aikata har ka yadda ko da a wuta zai saka.